Idan ka kasance yau ne farkon zuwan ka wannan channel tamu, ka danna alamar subscribe. Sannan ka mazgi hatimin ƙararrawa, ka zaɓi alamar all kamar haka. Ka danna liking domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode.
Samu rahoto yanzu sun nuna sha'awarsu na su zo su ci gaba da tsayawa shi Malam Abdul da kare shi akan wannan shari'a da za a yi. To, duk dai halin da ake cikin, Allah ya kai mu zama na gaba, za mu faɗi su lauyoyin da aka samu suka tsallake screening na shi tantance kare Malam Abdul. To, a nan abinda za mu yi la'akari da shi, kamar yadda muka gani, shin lauyoyin Malam Abdul su ne a kan karan kansu suka janye daga kare shi, a'a, ko shi ne ya ce baya buƙatar aikinsu? Abinda aka fito wa mutane a gari, an nuna cewa lauyoyin ne a kan karan kansu suka janye, amma a zahirin gaskiya abin da ya faru, shi Malam Abdul shi ya ce baya buƙatar service ɗinsu, wanda aka bincika za a ga dalilansa aka yi ta yaɗawa, dalilansa aka yi ta ji na zarge-zarge da yake faruwa a kansu. Daga wajen lauyoyin ba wanda ya fito ya faɗi cewa ga dalilin ƙwaya ɗaya na cewa sun janye daga ita wannan shari'a. To, yanzu abin da za mu yi duba a kan shi issue da na wannan magana na janyewar lauyoyin Abdul ko na shi da ya ce ya haƙura da kariyar da suke mai, zai ɗebo wasu lauyoyin su zo su ci gaba daga inda aka tsaya. To, a nan a gurguje ya kamata mu duba issue na relationship of a lawyer with a client, dangantaka da take tsakanin lauya da wanda yake tsayawa, ko tsakanin lauya da wanda yake karewa a gaban kotu. To, a nan ne za mu gano ainihin me ya faru. Shin lauyoyin ne akan karan kansu, ko ku a'a, Abdul ne akan karan kansa ya ce baya buƙatar aikinsu? To, akwai abubuwa da dama a ƙarƙashin shi wannan dangantaka tsakanin lauya da wanda yake tsayawa ko wanda yake karewa. Na farko, akwai issue na control of incident of litigation. Na biyu, akwai representing a client within the bounds of law. Na uku, akwai privilege and confidence of client. Na biyar, akwai conflict of interest. Na shida, akwai withdrawal from a case by a lawyer. Na bakwai, akwai fiduciary relationship. Na takwas, akwai agreement with client. Na tara, akwai investigation of fact. Na 10, investigation of fact and production of witnesses. Sai na 10, akwai change of counsel. To, anan wanda ya shafe mu guda biyu ne: withdrawal from a case by a lawyer da kuma change of counsel. Bari mu ga a wane yanayi ne lauya yake cewa ya daina kare wanda yake karewa, ko ya janye jikinsa daga kare wanda yake karewa ko wanda yake tsayawa a kotu. To, a gurguje aka ce a lawyer may, after accepting a brief from a client and after having handled the case for some period of time, decide to withdraw from representing the client in the matter. Aka ce lauya bayan ya karɓi aikin ya tsaya wa wanda ake tuhuma a gaban kotu ko wanda zai wa wani aiki, bayan ya yadda zai mai, sun yi yarjejeniya, ya yadda, bayan kuma ya fara gudanar da wannan aikin, to akan karan kansa shi lauyan zai iya yanke shawara ya ce ya tsaya da ci gaba da yi wa wannan wanda yake wa aiki, ko ya janye jikinsa daga kare shi. To, lauya yana da wannan dama. The reason for a subsequent decision by a lawyer to withdraw from his employment may vary. Dalilan da suke sawa lauya ya ce ya daina tsayawa wanda yake karewa a kotu suna da yawa kuma sun sha bamban. It may be as a result of disagreement with the client over payment of professional fees. Ɗaya daga cikin dalilan zai iya zamana an samu saɓani ko rashin jituwa tsakanin lauya da wanda yake tsayawa Kan kuɗin da suka yarjejeniya zai ringa biyansa, sai aka samu saɓani a nan. To an samu saɓani a nan, lauya zai iya cewa ya janye jikinsa, a sa ya ɗau wani lauyan ya ci gaba da tsaya mai. Au as to the manner of handling the matter, au it relate to any other circumstances which may justify such withdrawal, ko kuma ya zama na wani dalili ne wanda ya shafi hanya ko yadda shi lauyan yake gudanar da aikinsa ga wanda ya ɗauke shi aiki, ko kuma kowane irin yanayi wanda zai tabbatar da cewa eh, ya kamata lauya ya bar kare wanda yake karewa. Generally, once a lawyer has accepted a brief from a client, abin da ya kamata, duk lokacin da lauya ya yadda zai wa wani aiki ko ya yadda ya tsaya wa wani a kotu, sai aka ce should not withdraw from such employment. Ba zai ce ba zai mai wannan aikin ba. Once ya yadda zai yi, suka yarjejeniya har ya fara wannan aikin, to a ƙa'ida daga baya ba zai zo ya ce ya janye ba, except for good cause, sai idan akwai wani dalili kwakwara, dalili mai ingantacce. Sai aka ce such good cause, wannan dalilin ingantacce, which may justify such withdrawal may include any of the following. Dalilan da suke sawa lauya ya ce ya janye daga kare wanda yake tsayawa, kuma wannan dalilan ya zamana wato dalilai ne ingantattu, dalilai ne wanda hankali zai yadda da su, sai aka ce ga su guda kusan bakwai ne, wanda sai ɗaya daga cikinsu ya faru, lauya zai iya cewa ya janye jikinsa daga kare wanda yake karewa, ko ba zai ci gaba da kare wanda yake karewa ba. Na ɗaya, where the client insists persistently on the lawyer being involved in the breach of any law or continues to participate in the breach of the law, the lawyer is duty bound to withdraw from the relationship. Dalili na farko kwakwara wanda lauya zai iya dogara da shi ya ce ya daina tsaya wanda yake tsayawa ko ya daina kare wanda yake karewa shine idan shi wanda ake karewar ya dage akan lauya sai an karya wata doka ko sai an yi wani abu wanda doka ta haramta, to a nan lauya doka ta ba shi dama ya ce ya daina kare shi ko ya janye jikinsa daga kare wanda yake karewa. Idan ya zama na shi wanda ake karewar yana umartar lauya da a aikata wani abu da doka ta ce haramun ne, ko ai wani abu wanda doka ta ce ba daidai ba ne, to idan wanda lauya yake karewa ya dage, ya insisting persistently cewa sai an yi breaching particular law, ko sai lauya ya shiga an karya doka da shi domin a ci gaba da kare wanda yake karewa ko wanda yake karewa ya samu nasara, to lauya a nan yana da dalili mai ƙarfi na ya ce ba zai kare wanda yake karewa ba ko ya janye jikinsa. Dalili na biyu, where the lawyer is to testify on the merit of a case he is handling for his client. Idan ya zamana mutum ya ɗau mutum lauya yana kare wani a kotu, sai ya zamana kuma wannan lauyan yana ɗaya daga cikin wanda za su ba da shaida a wannan case ɗin, to a nan ma lauya dole ya haƙura da kare wanda yake karewa. Ya zamana mutum ya ɗau lauya ya kare shi akan wata tuhuma da ake mai a kotu, to sai ya zamana kuma shi wannan lauyan yana cikin waɗanda shi wanda ya ɗauka a kare shi, yana lauyan yana cikin wanda za su ba da shaida a gaban kotu, ko kuma yana cikin wanda za su ba da shaida ga ɗaya ɓangaren. To idan haka ta faru, lauya dole ya haƙura da kare wanda yake karewa, dole ya janye jikin shi. Wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku, where the client persistently refuses to pay the lawyer's professional fees. Idan wanda lauya yake karewa ya ƙiya biya shi kuɗin aikinsa, to a nan ma lauya yana da iko da ya janye jikinsa, ya ce ba zai ci gaba da kare wanda yake karewa ba. Dalili na hudu da lauya zai iya cewa ya daina kare wanda yake karewa shine where there is conflict of interest between the lawyer and his client. Idan aka samu saɓani Tsakanin lauya da wanda yake karewa aka samu saɓanin fahimta akan wani abu, to a nan ma lauya zai iya cewa ya haƙura da kariyar da yake wa wanda yake kariya. Idan lauya ya ce a yi abu kaza, shi kuma wanda ake karewa ya ce a'a, abu kaza za a yi, bai yadda a yi wannan abun ba, to an samu clashes of interest ko kuma conflict of interest. To idan haka ta faru, lauya zai iya cewa ya haƙura, ya janye daga kare wanda yake karewa. Dalili na biyar, where the client insists on an unjust or immoral course in the conduct of the case. Idan wanda lauya yake tsayawa ya hakikance ya dage akan sai an aikata wani abu wanda na rashin gaskiya ne ko wanda ya saba wa tarbiyya, to a nan ma lauya zai iya janye jikinsa ya ce ba zai kare wanda yake karewa ba. Sai dalili na shida, where the client consistently disregards the lawyer's advice and insists on pursuing an otherwise frivolous case. Idan wanda lauya yake tsayawa ya dage cewa shi ba zai ɗau shawarar da lauya ya bashi ba, shi bai amince da shawarar da lauya yake bashi ba, ya kuma dage akan sai an yi wani abu wanda bai kamata ba, wanda which is frivolous in relation to the case, to a nan lauya shi ma zai iya cewa ya janye jikinsa, ba zai ci gaba da kare wanda yake karewa ba. Sai dalili na bakwai, where a lawyer is joined as a party in a case he is handling for a client. Idan ya zama na shi lauya yana cikin yana kara mutum, sai ya zama na shi ma kuma yana da ruwa da tsaki, yana cikin wanda aka yi kara ko wanda ake kara, to a nan lauya shi ma dole ya janye jikinsa daga kare wanda yake karewa. In ya zama na yana ɗaya daga cikin wanda ake kara ko yana ka wanda ake kara, to a nan lauya dole ba zai ci gaba da kare wanda yake karewa ba, dole ya janye jikinsa. To wayannan su ne dalilai guda bakwai wanda dole ya zama na lauya ya dogara da ɗaya daga cikinsu na cewa ya janye daga kare wanda yake karewa ko ya haƙura daga kare wanda yake karewa, sannan ya rubuta a rubuce da ɗaya daga cikin dalilan nan ya kai wa kotu cewa ya haƙura da kare wanda yake karewa, ya nemi wani ya ci gaba da kare shi. To idan ya zama na ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ne lauya ya ga ya kamata ya haƙura ya daina kare wanda yake karewa, sai aka ce before a lawyer may be entitled to withdraw from an employment, kafin shi lauya ya zama ne yana da iko, ko da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan bakwai sun faru kuma ya ga ba zai iya ci gaba da kare wanda yake karewa ba, to kafin ya fita daga wannan shari'ar ya yi rubutu ya kai wa kotu, sai aka ce he has a duty to give prior notice of his intention to his client. Dole ya gaya wa shi wanda yake karewa niyyarsa ta cewa yana so ya fita daga wannan shari'a, ba zai iya ci gaba da tsaya mai ba. Sai aka ce such notice should necessarily be in writing, kuma a yi shi a rubuce, and it should give reasonable time for the client to secure the services of another lawyer. Kuma dole a ba shi wanda ake lauya yake karewa ya ba shi lokaci isasshe wanda zai sa ya sake ɗaukar wani lauyan. Also, whenever a lawyer withdraws from an employment, duk lokacin da lauya ya ce ya janye daga kare wanda yake karewa, with a client, ga wanda yake karewa, to no other lawyer in the same law firm with the lawyer is permitted to subsequently accept employment in the same matter from the client. Duk lauya ko lauyoyin da suka janye jikinsu daga kare wanda suke karewa a kotu, sai doka ta ce to babu wani lauya wanda yake suke aiki tare da shi ko a kamfanin lauyoyi tare suke aiki da zai zo daga baya kuma ya ce shi zai kare wannan mutumin. Duk wani lauya wanda yake da dangantaka da wannan lauyan, to ba zai zo kuma ya ci gaba da kare wannan mutumin ba. Idan lauya ya janye jikinsa ko lauyoyi suka janye jikinsu daga kare wanda suke karewa, To doka ta haramta wa duk wani lauya da yake aiki a ƙarƙashin wannan mutumin, duk wani lauya da suke aiki tare a kamfanin lauyoyi, ko duk wani lauya da yake da dangantaka da wannan lauya, da ya zo shi kuma ya ce zai yi wa wannan wanda ake karewar ko wanda ake tuhuma, shi kuma bari ya zo ya ci gaba da kare shi. To wannan doka ta haramta wannan. Sai aka ce he should also notify the court where the matter involves litigation. Kuma dole ya sanar da kotu niyyarsa na janye wannan ci gaba da kare wanda yake karewa idan shari'a ce wacce ake yin ta a gaban kotu. The relationship between a lawyer and his client is fiduciary in nature. Dangantaka da take tsakanin lauya da wanda yake tsayawa, wato wata dangantaka ce mai ƙarfi wacce ake son a samu honesty and fairness a cikinta. The legal practitioner, shi lawyer, should therefore act with utmost honesty and fairness to his client. Dole lauya ya zamana ya yi aikinsa tsakani da Allah da gaskiya da adalci da kuma riƙon amana. He should not commit any fraud against the client while handling any matter for him. Dole doka ta haramta wa lauya da ya cuci wanda yake karewa a shari'ar da yake kare shi. To wannan su ne a takaice abin da ya shafi yanayi da yake sa lauya ya wato janye wato kare wanda yake karewa. Mun gansu dalilai guda bakwai, kuma mun ga abin da ya kamata ya faru. To a wannan case na Abdul Jabbar, su lauyoyin da suke kare shi zai iya zama suna da dalili ne ɗaya daga cikin guda bakwan nan da ya sa suka janye jikinsu, wanda kuma mun faɗa cewa ba su ne a karan kansu suka ga su janye jikinsu ba. Abin da ya faru actually, shi Abdul Jabbar ne ya ga bai gamsu da yadda suke gudanar da aikinsu ba, ya ce ya haƙura da su janye shi. Sai aka zauna aka ce to a rubuta wa kotu a kai mata cewa a je a gaya mata su sun janye daga wannan kare shi da suke, wanda in reality ba wai su ne a karan kansu ba, shi Abdul Jabbar ne ya ƙi gamsuwa, ya ƙi yadda da su ci gaba da kare shi. Amma ba a faɗa wa mutane wannan ba. Kawai abin da ake faɗa, lauyoyi sun gudu, lauyoyi sun ce ba za su kare Abdul Jabbar ba, wanda wallahi ba haka abin yake ba. Shi ne a kan karan kansa ya ce bai gamsu da aikin da suke mai ba, saboda zarge-zarge da suke faruwa daga wasu daga cikin waɗannan lauyoyin. Instead kuma a pointing finger da kai da kai da kai, ku fita daga shari'an nan, sai aka ba da shawara tunda najasa ta taɓa ta fantsama a jikin kaya, aka ce a wanke wannan tufar gaba ɗaya. Shine aka ce an yi dissolving ɗinsu gaba ɗaya, za a ɗebi wasu. Wanda kamar yadda muka faɗa, a yanzu akwai lauyoyi daga jihohin Najeriya kusan 22 yanzu sun rubuto sun ce suna son su ci gaba da tsayawa shi Malam Abdul Jabbar, wanda su kwamitin Ashabul Kahfi, yanda muka samu labari, sun ce sai sun zauna sun yi screening, sun tantance, sannan a ba su dama da su ci gaba da shi ci gaba da kare Malam Abdul Jabbar, saboda kada a zo a yi kitso da kwarkwata kamar yadda aka yi a baya. To wannan a takaice shine abin da ya faru a issue na cewa lauyoyin Malam Abdul Jabbar an sun janye jikinsu. To yanzu abin da zai faru in Allah ya kai mu ranar 30 ga wata shine bayan an koma lauyoyi kowa ya gabatar da kansa, su lauyoyin Malam Abdul Jabbar za su gaya wa kotu waɗanda yanzu su kwamitin Ashabul Kahfi, yadda muka samu information, suna nan suna ci gaba da tantance su waɗannan lauyoyi. To waɗanda suka tantance, in Allah ya kai mu 30 ga wata, za su je su gaya kotu su ne yanzu lauyoyin da za su ci gaba da kare Abdul da tsaya mai a wannan shari'a. Saboda haka idan suka faɗi wannan, dama an ɗaga ne domin su waɗanda suke gabatar da tuhuma su fara gabatar da shaidu da hujjojinsu. To kuma kamar yadda muka faɗa, kowane ɓangare yana da dama a ɗaga mai sau biyar ne, kuma za a ɗaga ne sati biyu.
To yanzu ɓangaren gwamnati da malaman maja waɗanda su suke gudanar da wannan shari'a, su suke tuhumar Malam Abdul, an ɗaga musu sau biyu kenan. Yanzu idan an koma, abin da ya rage musu ɗagawa uku. In aka ɗaga musu uku, to sun yi exhaustion ɗin opportunity ɗinsu na ɗagawa biyar da doka ta yadda a yi, wanda daga nan za a da ɗagawa kuma sati-sati. To idan suka ce a shirye suke, su lauyoyin gwamnati a shirye suke su fara gudanar da shari'a da hujjojinsu, to kotu za ta ba su dama su ci gaba. Amma idan hakan ta faru cewa su lauyoyin gwamnati in an koma 30 ga wata cewa sun shirya tsaf don fara gudanar da hujjojinsu da shaidu, definitely lauyoyin Malam Abdul sababbi wanda za su shiga case ɗin za su gaya wa kotu cewa kasancewar su sababbi ne a wannan case ɗin, kasancewar a ranar suka fara shigowa case ɗin, ba za su suka cewa bai kamata a bar su lauyoyin gwamnati su ci gaba su fara gudanar da hujjoji da shaidu ba. Ya kamata a ba su, za su nemi abin da ake cewa record of the proceedings, za su yi application na a ba su kwafin shari'a da aka faro tun 16 ga watan 7 zuwa 16 ga watan 9, wanda aka yi zama biyar ɗin nan. Su sababbin lauyoyin Malam Abdul za su nemi kotu da ta ba su wannan record ɗin na rahoton duk abin da ya faru a kotu, su je su yi nazari sannan su dawo. To ya danganta, kotu za ta iya amincewa da wannan roƙo da za su na cewa bai kamata a ce lauyan gwamnati su fara gabatar da hujjoji da shaidu ba, kasancewa a lokacin su suka shigo case ɗin, zuwansu na farko kenan. Za su roƙi kotu da ta ba su kwafin shari'ar gaba ɗaya, abin da ya faru from A to Z har zuwa ranar da aka zauna zaman da ya faru na 16 ga wata, su je su nazari su san daga ina aka fara kuma a ina ake, sannan in an dawo a ci gaba da kawo, a fara kawo hujjoji da shaidu. To definitely wannan shine abin da zai faru in Allah ya kai mu 16 ga wata. Ko dai su lauyoyin gwamnati za su ce wa kotu sun shirya tsaf da gabatar da shaidu da hujjoji. Lauyoyin Abdul za su ce kasancewa su sababbi ne a shari'ar, ya kamata a dakatar da fara gabatar da hujjoji da shaidu, a ba su dama su nazarci shari'ar daga farkonta har ƙarshe inda aka tsaya. Za su nemi kotu da ta ba su kwafi na wannan rahoton shari'ar su je su nazari. To alƙali kuma zai duba ya gani me ya kamata yi. Daga nan za a sake ɗagawa wani sati biyun, sannan a zo a ci gaba da ita wannan shari'a. Wannan shine abin da zai iya faruwa in Allah ya kai mu ranar 30 ga wannan wata. To a nan da yawa wasu sun yi tambaya cewa to yanzu tun da gashi an yi appeal High Court, maganar caji, maganar appearance na SAN, maganar fiat na shi Attorney General, an yi appeal. To yanzu su waɗannan sababbin lauyoyi idan suka shigo, su ma sabon appeal za su ko yaya za a yi? To abinda zai faru, idan wayannan sa ita su kwamitin Ashabul Kahfi sun gama tantance lauyoyin da suka nuna buƙatar su na ci gaba da wannan shari'a, sun tantance, sun tankaɗe, sun amince da wayanda za su je su ci gaba da wannan shari'a, idan an koma ranar 30 ga wata sun sanar da kotu cewa su ne sababbin lauyoyi yanzu suka ɗaura ragamar ci gaba da wannan shari'a, an yi da abin da aka yi aka ɗaga. Su dama wayancan lauyoyi wayanda suka janye, duk wata takarda da duk wani abu da yake hannunsu za su dawo da su waɗannan sababbin lauyoyi ne. Duk wani abu ba za su ɓoye musu ba. Duk wani takarda da wani bayani da abin da yake faruwa duk zai dawo hannun waɗannan sababbin lauyoyi. Hatta shi wancan appeal ɗin da aka yi, su waɗannan sababbin lauyoyi ba za su yi wani sabon appeal ba. Su za su ci gaba da ɗorawa daga inda waɗancan tsofaffin lauyoyin suka ɗora. Kawai abin da za a yi, su tsofaffin lauyoyin za su sanar da ita kotun appeal ta High Court cewa sun janye daga ci gaba da tsaya wanda suke tsayawa. Su kuma waɗannan sababbin, su ma ran da aka sa za a Dawo ci gaba da sauraron appeal. Idan suka je, za su sanar da kotun appeal, ita High Court, cewa su ne yanzu za su ci gaba da ɗaukar ragama wannan appeal ɗin. So da haka ba sabon abu za a yi ba a sake neman hurumin zuwa a appeal, a nemi record of proceeding, a je a yi filing notice of appeal, ground of appeal da sauransu. A'a, daga inda wa'ancan tsofaffin lauyoyin suka tsaya, su ma wa'annan sababbin daga nan za su dora. So da haka appeal yana nan yadda yake, kawai an samu change of su lawyers din ne kawai, wannan ya fita, wannan ya shigo. Kuma duk wani information da duk wata takarda da duk wani bayani da yake wajen tsofaffin lauyoyin can, dole za su dawo da shi wajen waɗannan sababbin lauyoyin, ya zama na kamar su ne dama suka fara shari'ar. To wannan shine a takaice abin da ya shafi ita wannan zama na kotu da aka yi ranar 16 ga wata da kuma abin da zai iya faruwa. To abu na gaba a gurguje na ƙarshe kuma shine issue na gudanar da shi mai girma mai shari'a Ibrahim Sarki Yola a gaban hukumar da take ladabtarwa da ɗaukar alƙalai da ma'aikatan shari'a. Kamar yadda muka faɗa, akwai tuhume-tuhume a kansa wajen biyar, wanda mun faɗe su a zama da muka yi na biyar, cewa duk wanda ya koma zai ji su, wanda muka shawarci shi mai girma Ibrahim Sarki Yola da ya haƙura da yin shari'an nan. Doka ta tabbatar cewa once aka samu koda ɗaya daga cikin waɗannan zarge-zarge, alƙali kada ya shari'a, ya haƙura da yin wannan shari'ar, ya kai wata kotun ko Grand Kadi da wanda ya kamata su assigning ɗin wannan shari'ar ga wani alƙalin ya ci gaba da yi, tunda an samu zarge-zarge da dama akan shi wanda yake gudanar da wannan shari'a. Kuma dama shari'u ne a gabansa da yawa, wanda in ya ce ba zai wannan shari'a ba ma shi sauƙi ya samu. Kuma mun ce in yi insisting sai ya yi wannan shari'ar, to zarge-zargen za su tabbata cewa yana da interest, yana da ruwa da tsaki a ita wannan shari'ar. To mun ce za mu rubuta complaint letter zuwa ga JSC, sannan za mu yi kwafi ɗinta to National Judicial Council ƙarƙashin jagorancin Chief Justice of Nigeria, Justice Ibrahim Tanko Muhammad, for their information, sannan da sauran mutane a nan jihar Kano kamar Grand Khadi da shi Attorney General da shi chairman na Shari'a Court Judges Association na Kano da NBA chairman Kano branch, NBA chairman Ungwaggo branch, da kuma sauran other members da suke JSC. To dama sharaɗin da muka faɗa, idan ya ƙiya haƙura da wannan shari'a, za mu rubuta wannan complaint ɗin. To kamar yadda muka ga zaman da ya gabata na 16 ga wata, shi ya ci gaba da wannan shari'a, ya nuna ba zai haƙura ba kenan, shi zai ci gaba da wannan shari'a. To wannan ya zama wajibi, dole mu ma mu ci gaba da shirye-shirye na kai wannan complaint da petition gaban ita wannan hukuma ta JSC. Dama an tanade ta don haka. Kamar yadda muka faɗa, alƙali ba mala'ika ba ne, ba annabi ba ne, yana kuskure, yana yin daidai. Kuma yadda yake wa mutane shari'a ya ladabtar da su, shi ma in yi kuskure ko ya ba daidai ba, ana gabatar da shi, shi ma a mai shari'a kuma a ladabtar da shi. To mun ce mutane muna buƙatar wakilci na mutane 30 daga kowace local government. Idan muka rubuta wannan petition ɗin, za mu taru, za mu ɗunguma mu tafi nan Audu Bako Secretariat, wanda a nan ita JSC take. Za mu je mu miƙa wannan takardar complaint, mu mutanen jihar Kano waɗanda suke son su ga an tabbatar da gaskiya da adalci a wannan shari'a, cewa ba mu yadda da shi Ibrahim Sarki Yola da ya ci gaba da gudanar da wannan shari'a ba, cewa mun yi losing confidence a kansa na yin adalci a wannan shari'a sakamakon waɗannan zarge-zarge da suke gudana a kansa. Saboda haka mun ce mutane su tutturo sunansu da sunan local government. To abin da ya bani mamaki, ya bani al'ajabi, kusan a yanzu wayata ma ta kusa tsayawa saboda message ɗin yayi yawa. Muna bi ɗaya bayan ɗaya, kowace local government muna ɗauka. Mun ce iya mutum 30 30 za mu ɗauka, don na fuskanci wata local government ɗin ma an turo ya fi 60 yanzu, wata ya kai 70 ma. To.
To dole jama'a dai a yi haƙuri, iya 30 ɗin farko gaskiya za mu ɗauka da su, za a je a kafa wannan tarihi na rajin tabbatar da gaskiya da adalci a cikin dambarwa da shari'ar Malam Abdul. To, abinda na ce ya bani mamaki, dama shi wannan petition ko complaint da za a rubuta, mun ce duk mutum musulmi ko ɗan ƙadiriya ko Tijjaniya ko Izala ko Salafiya ko Shi'a ko Kur'aniyun ko Islamiyya, duk wanda yake da ra'ayi da aƙida da sanya ga an yi gaskiya da adalci a wannan shari'a, muka ce turo mana da sunansa. Za mu tattara, za mu rubuta petition a madadin al'ummar jihar Kano. Ba mu yadda Sarki Yola ya ci gaba da wannan shari'a ba, ba mu amince ya ci gaba da wannan shari'a ba, saboda zarge-zarge ga su ƙwaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To abin da ya bani mamaki, kusan wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar da malaman Maja da gwamnatin jihar Kano, kusan ana ga kamar 'yan Izala da 'yan Salafiya su ne in the forefront, su ne wato a kan sawun gaba, su ne a layin farko wajen wannan dambarwa, su ne ake ga suke ta kulle-kulle, suke ta kwance-kwance a kan wannan shari'a. To abin da ya bani mamaki, a mutanen da suka tuturo da sunansu da local government, wallahi akwai waɗanda 'yan Izala ne, 'yan Salafiya ne, sun turo sun ce su suna sha'awar ai adalci a wannan shari'a, amma suna nan a aƙidarsu ta Izala da Salafiya, ba za su fita ba, amma sun fuskanci abubuwan nan akwai lauje cikin naɗi.